الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الزكاة في الدين. Babin da ya zo na bayanin zakka a cikin bashi, ma'ana wannan matsalar ta kasu kashe biyu: wanda zai fitar da zakka kuma yana bin mutane bashi, ko a'a zai fitar da zakka shi ana bin shi bashi. Kowanne Imam Malik ya yi bayani a ciki insha Allah, bayanan shafi'an kama sanasma'u insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن عثمان بن عفان أن عثمان بن عفان كان يقول، ya ce Sayyidina Usman bin Affan ya kasance yana fadar cewa hadha shahru zakatikum, wannan watan fitar da zakkanku kenan. To ko dai ya san cewa wane da wane da wane lokacin fitar da zakkansu ya kai yake magana, ko kuwa a'a a al'adance an sa wannan watan shine watan fitar da zakka, kamar yadda wa'in suke cikin watan azumi. Yace haza shahru zakatikum, faman kana alaihi daynun falyu'addi daynahu. Duk wanda ake bin shi bashi ya biya bashinsa, hatta tahsula amwalukum fatu'adduna minhu zakka. Ma'ana in ana bin ka bashi sai ka biya bashi, abin da ya saura sai ka fitar da zakka. Abin da Sayyidina Usman yake faɗa musu kenan. Qala wa haddathani an Malik an Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani anna Umar ibn Abd al-Aziz kataba fi malin qabadahu ba'd al-wulati zulman. Sayyidina Umar ibn Abd al-Aziz yana da gwamnoni da ya ayyana su, ya aika su. To sai suka ƙwace dukiyar mutane a zalunci, suka karɓi dukiyar mutane, dukiyar na wajensu. Sai ce ya amuru bi raddihi ila ahlihi. Da ya hau khilafa sai ce duk wanda aka ƙwace dukiyarsa, duk wanda aka zalunce shi, a maidan masa dukiyarsa, raddul mazalim kenan. Duk wanda aka karɓe dukiyarsa a maidan masa dukiyarsa. Kaga ya kiyaye hakkin su talakawansa kenan. To yanzu kuma zai ce talakawan kuma ku ba da hakkin Allah, dole sai ka kiyaye ma kowa hakkin shi. An fahimta? Sai da ya kwato musu hakkinsu, ya kwato, ya ce duk wanda aka ƙwace dukiyarsa a zalunci a maidan mishi. Sa'annan sai shi ya ce wa yu'khadhu zakatuhu lima madha min as-sinin. To sai yayi fatawa ya ce in an maidan maka dukiyarka a lokacin da aka ƙwace kuɗinka, dukiyar ta shekara 5 a wajensu, don aka dawo ma da dukiyar zaka biya, zaka ba da zakkan shekara 5 kenan. Daga baya kuma tuhazu zakatu sinin. Thumma Aqaba ba'da zalika bi kitabi. Sai kuma ya sake tunani, ai wannan dukiyar an ƙwace ta, tana ba hannunsu take ba, ba su da tsammanin ma za ta dawo, ba su yi tasarrufi a ciki ba, to dan me za a karɓi zakkan shekaru 3 ko 4 ko 5 ko 10 ma? Sai ce Allah yukhadha minhu illa zakatan wahidatan. Sai ce a'a, a canza wannan tsarin, duk wanda aka maida masa dukiyarsa, in dukiyar ta shekara 10 hannun azzaliman, lokacin dukiyar na cikin zalunci, a zakkan shekara ɗaya za a karɓa. Wa innahu kana dimaran, dimaran ai dukiyar ta kasance dimaran ai ga'iban, dukiyar ai ba hannunsa take ba, bai san ma za ta dawo ba, baya da tasarrufi a ciki. Tun da an kawo an biya shi an bashi kuɗin shi, sai Umar bin Abdulaziz ya ce ya fitar da zakkan shekara ɗaya akan ka'idar asalin mazhabin Imam Malik kenan. Qala wa haddathani an Malik an Yazid bin Khusayfa annahu sa'ala Sulaiman ibn Yasar an rajulin lahu malun wa alayhi daynun mithluhu. To fatawa kuma ya ce mutum yana da kuɗi miliyan 1 kuma ana bin shi bashin miliyan 1, a alaihi zakatu, zai zakka wajiba ce akan shi? Fa qala la, sai ce a'a, ba zakka akan shi. Me yasa? Saboda bashi ake son ya biya.
Ya biya bashi mutane, sannan ya zo ya samu wani kuɗin sai biya bashi, sai fitar da zakka. An fahimta? Wannan fa yana mallakar miliyan 1 ne, kuma ana bin shi bashi miliyan 1 ko 100,000, ana bin shi bashi 100,000. Shine aka ce ai ba zakka a kan shi don ba mai kuɗi ba ne. Bashin da ake bin shi zai canye dukiyar baki ɗaya. To amma in bashi ne na isa da bajinta fa, zai hana fitar da zakka? Mutum na da kuɗi miliyoyi kuma zai ci bashi banki, ana bin shi bashi miliyoyi shi ma, sai a ce don bashin da ake bin shi ba zai cire zakka ba? A zai cire zakka. Qala malikun, Imamu Malik ya ce, Imamu darul hijra ya ce, al'amru allazi la ikhtilafa fihi indana fi ad-dayn, al'amarin da yake babu saɓani a wajenmu a cikin bashi, anna sahibahu la yuzakkihi hatta yaqbidahu. Wanda in kana bin mutane bashi shekara ta kewayo, sai ka fitar da zakkan da ke hannunka, ba su sukan da ke hannun mutane sai ka ƙyale, ran da ka karɓe su aka dawo maka da su, to sa'an nan sai ka fitar da zakkansu. Wa in qama inda allazi huwa alaihi sinina zawata adadi, ko da bashin da aka karɓa a wajenka kuɗin ya shaura wajen waɗanda suka karɓi bashin shekaru, ka san dai kana bin su bashi. Thumma qabadahu sahibuhu lam tajib alaihi illa zakatun wahida. Imam Malik yake faɗa, ya ce in ka ba mutane bashi miliyan 10, suna kana bin shi bashi miliyan 10 ko miliyan 5, yana tasarrufin sa, sai bayan shekara 2, 3, 4 ya dawo maka da dukiyarka, kuɗinka, to she ka cire zakkan shekara ɗaya kaɗai. Haka mazhabin Imam Malik yake. Fa in qabada minhu shay'an la tajibu fihi zakatu, to in bashin da kake bi sai aka biya ka wani a ciki, wanda aka biya ka ɗin nan bai kai nisabin da za a fitar da zakka ba, to ya za ka yi? Sai ce fa innahu in kana lahu malun siwa allazi qubida tajibu fihi zakka fa innahu yuzakki ma qabada min dainihi zalika. Bashin da ka karɓa bai isa cire zakka ba, amma kana da dukiyarka sun kai zakka, sai ka hada da bashin da ka karbo da dukiyarka sai ka fitar musu zakka. An fahimta? Wannan mazhabin Imam Malik kenan kai tsaye fa. Imam Malik abin da ya faɗa kenan. Eh. Qala Imam Malik ya ce wa in lam yakul lahu nadun, annadu dukiya kenan ko? Ghairu allazi iqtada min dainihi, ba shi da kuɗi sai abin da ya karbo daga bashinsa. Wa kana allazi iqtada min dainihi la tajibu fihi zakatu fala zakata alaihi fihi. Ba ka da kuɗi sai kuɗi da ka karbo bashin da kake bi. In bashin da aka biya ka bai kai nisabin fitar da zakka ba, babu zakka a kanka kenan. Walakin ya ce dai ce li yahfaza adada maqtada, sai ka kiyaye adadin abin da aka biya ka bashi, ka sani an biya ni bashin kaza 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 kaza. Fa in iqtada ba'da zalika adada ma tatimmu bihi zakka ma'a ma qabla zalika fa alayhi fihi zakka. Sai kai lissafi, ai an biya ni bashin miliyan 1, ko lokacin aka baka biya ka bashin da bai kai nisabi ba, sai kai lissafi ka aje, ai ba zakka a kanka. Daga baya kuma sai aka sake biyan ka bashi, to sai ka hada da wanda ka karɓa farko da wanda ka karɓa daga baya sun kai zakka, to sai ka fitar da zakka. Fa alaihi fihi zakka. Qala wa in kana kadista halaka maqtada awwalan, ya ce to in abin da ya karɓa bashi sai ya je kashi, aw lam yastahliku, ko bai kashe dukiya kuɗin ba, fa zakatu wajibatun alaihi ma maqtada 20 dinaran aynan aw 200 dirhami. Mana in ya kai nisabi wajibi ne akan shi ya biya zakka din. Fa alaihi fihi zakka, thumma maqtada ba'da zalika min qalilin aw kathirin fa alaihi az-zakatu bihasabi zalika. Ya sai ka fitar da zakka in ya kai nisabi. To daga baya kuma abin da ka karɓa sai ka yi lissafi, in ya kai zakka sai ka fitar da zakka. An fahimta? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa dalilu ala ad-dayn yaghibu a'waman, ya ce dalilin da yasa muka ce in mutum na bin bashi shekaru nawa, ran da ya karɓa zakkan shekara ɗaya zai biya. Mecece hujjar mu? Sai Imam Malik ya ce thumma yuqtada fala yakunu fi illa zakatan wahida. Sai ce annal uruda, ya ce ai kiyasi akai al-urud ma laysa bi naqd, Al'urud ma laysa bi naqdin, dukiya wanda ba kuɗi zinariya da azurfa ba, ba naira ba, ba dala ba. Shike ya ce me urud ya ce takunu inda rajuli littijarati awaman, ya ce hajar da ake sayarwa ta kasu kashi biyu. Akwai hajar da ake sayarwa yau da kullum, kaman kwanan singa, kaman kantin kwari, kaman kasuwar bakarimi, kaman dawanau, kaman duk manya-manyan kasuwannin da ake sarrafa yau da gobe da ke manya-manyan supermarket. In shekara ta kewayo, a wajen waɗanda ke cewa akwai zakka a cikin urudu tijara, sai ka yi lissafin abin da ke ciki, sai ka fitar da zakkansu. Wannan kashi na ɗaya kenan. Kashi na biyu, dukiyar da kake da ita ba wai sarrafa ta ake kullum ba, gona ce ka sai ka jefar, ko fili ne ka sai, ko wasu abubuwa ne ka sai ka ajiye, sai in shekarar cinikinsu ya kai za a yi ciniki, suka shekara 2, 3, 4, 5, ran da ka sayar da su rannan za ka cire zakkar. Ba a lissafin shekarun da suka yi. Abinda Imam Malik ya fara kenan. An fahimta? ثم يبيعها فليس عليه في أثمانها إلا زكاة واحدة. أم فهمت؟ وذلك أنه ليس على صاحب الدين أو العروض أن يخرج زكاة ذلك الدين أو العروض من مال سواه. Yace ai abin da yasa ya ce ba za ka fitar ba sai ran da ka sayar ko aka biya ka bashinka. Ai shi Imamu Malik a wajen shi ba a cire zakka, zakkan wani abu a cikin wani abu. In kana da urudu tijara, kana da bashi a wajen mutane, shekara ta kai za ka fitar da zakkan da ke a jihunka, ba sai ba za ka cire zakkan bashin ba, sai ka ƙyale bashin, ran da bashin aka biya ka sai ka cire zakkan bashi in ya kai zakka. Haka urudu tijara, don shekara ta kewayo ba za ka yi lissafi ai ina da gonaki ko ina da filaye kaza kaza ka cire a jihunka ba, sai ce a'a, sai ran da ka sayar da su cikin kuɗin su za ka cire zakka. In sun shekara 10 suna aje ko 5 ko menene, ran da ka sayar sai ka cire zakkan shekara ɗaya, shi kenan magana ta ƙare. An fahimta? Qala malikun al'amru indana fi rajuli yakunu alaihi dainu. To an gama da mas'alar wanda ke da kuɗi yana bin mutane bashi, ya zai da zakkan shi kenan. To shi wanda ake bin shi bashi fa, anna alaihi dainun. Al'amru indana fi rajuli yakunu alaihi dainu, yakunu alaihi dainun. To ya ce wanda ake bi bashi fa, wa indahu min al'urudi ma fihi wafa'un lima alaihi min ad-daini, wa yakunu indahu min an-nad az-zahab wal-fidda, siwa dhalika ma tajibu fihi zakah, fa innahu yuzakki ma bi yadihi min nad, siwa dhalika tajibu fihi zakah. Ana bin shi bashin naira miliyan 1, yana da haja dukiya da zai iya biyan miliyan 1 ɗin, sa'an nan kuma yana da kuɗi a jihun shi ko kasuwa ko cikin asusun shi. Ce wancan bashin da ake bin shi bai isa ya hana shi fitar da zakka ba, saboda yana da abin da zai biya, yana da urudu tijara, yana da gona, yana da kaza kaza kaza. To wannan kuɗin da ke kasuwa ko yake a jihun shi ko yake account, sai lissafi ya fitar da zakka. Ashe ba kowace bashi ne da ke kan mutum zai hana shi fitar da zakka ba. An fahimta? Mazhabin Imam Malik kenan kai tsaye ko? Qala Malikun wa in lam yakun indahu min al-urud wan naqd illa wafa'a daynihi fala zakata alayhi. Wai in ba shi da haja kadarori kuma ba shi da nerori a jihun shi ko dalas ko kuɗi, sai abin da zai daidai da bashin da ake bin shi, sai ce to babu zakka a kan shi, ma'ana zai ɗauka biya bashi kenan ko?
Karamakallahu, a nan a kasuwanninmu ana iya mutum ya je ya biya bashi duka kuma a ƙara fito mai gwargwadon kuɗin da ya biya.
Wannan matsala ce daban. Na faɗa cewa akwai bashin da ake bin mutum na larura, akwai bashi na gata, ba haka ba ne ba? In yanzu kai ka tashi ka je banki ka ce su baka rancen miliyan 10, ka isa? Eh? Saiwa sai wanda aka san mai hali ne za a bashi rancen miliyan 100 ma.
To wa'annan ba su sukan ba za su hana fitar da zakka ba. Amma kai da ake bin ka bashi na larura, wanda ya zai sayar da kaya, ka je ka biya bashi, wa'annan kayan kuma za a baka ai. Ai kai ma ka kai bashi ne don ka karɓi wani ai. Shi ma ya baka wani ne don ya san zaka zo gobe ka biya, ba haka ba ne ba? Eh, shi yasa dukiyarka sai ka cire zakka. Wa lam yakun indahu min al-urud wan naqd illa wafa'a daynihi fala zakata alayhi hatta yakuna indahu min an-nadi fadlun an dainihi, har sai in kana da kuɗi zina, kana da kuɗi a hannunka da zai ragu bayan ka biya bashi. Ana bin ka naira 10, kana da naira 20, abin da kake da shi yafi ƙarfin bashin ka kenan. In ka biya naira 10, ai kana da naira 20, to akwai zakka akan ka kenan. Mata juhi zakatu fa alaihi an yuzakkiyahu. An fahimci mazhabin Imam Malik? Ana tafiya da Imam Malik a hankali. Babu zakatil urudi, babin da ya zo na zakkan al'urud ma laysa bi naqdin. Abinda ake ce ma al'urud shine me? Ma laysa bi naqdin, to me kenan? Kadara da me kuma? Eh, haja da kadara da haja, abubuwan da ake sayarwa wanda ba zina ba, kuɗi ba, ba naira ba ne ba, sun hada da me da me da me kenan? Filaye, gonaki, gida, abubuwa, motoci da menene da menene. Shi ake cewa urudu tijara. Eh. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن زريق ابن حيان، وكان زريق على جواز مصر. Wannan riwaya suka ce Zuraiq, malamai suka ce babu Zuraiq bi taqdimi za illa Ruzaiq bi taqdimi ra'i. Wannan kuskure ne Zuraiq. An fahimta? Yace kana Zuraiq ala jawazi Misra. Jawazi Misra hanya ce, mana mawdi, wuri ne. Fi zamanin Walid ibn Abdul Malik wa Sulaiman, zamanin Walid dan Abdul Malik da zamanin Sulaiman, wa Umar ibn Abdul Aziz da Umar ibn Abdul Aziz. Fa zakara, sai ba da labarin cewa anna Umar ibn Abdul Aziz kataba ilaihi, ya ce Khalifa Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta masa wasika, ya ce an anzur man marra bika min almuslimina, inda kake ɗin nan kaman hanya kenan, duk wanda ya zo ya shige maka cikin musulmai, fa khudh mimma zahara min amwalihim mimma yudiruna min at-tijarati, ka karɓi zakka abin da ya bayyana cikin dukiyarsu wanda suke tasarrufi, sarrafawa, ma'ana abin da suka faɗa maka ka yadda, kada ka takura musu. Min kulli 40 dinaran dinaran, ya ce daga duk dinari 40 ka karɓi dinari dinari ko fama naqasa fa bi hisabi zalika, abin da ya ragu cikin nisabi ɗin nan sai a yi lissafin raguwan shi a fitar da zakka a cikin yadda ba za a sa abin da ya ragu ba a ciki. To wannan ka'ida ce Imam Malik ya rawaito, amma ya saba mazahirin asalin mazhabin Imam Malik. Imam Malik ka'ida usul asluhu asalin Imam Malik mazhabin shi, in nisabi ya ragu, tunda muka karanta me muka ce, in nisabi ya ragu babu zakka. To gashi ya rawaito wannan hadisin, amma bai yadda da zahirin hadisin ba, domin baya zai yi aiki da shi ba. Shi ya riga yayi in dai zinari dinari kaza ne zaka fitar, ya ragu shikenan sai ka ba za ka fitar ba, dirhami kaza in ya ragu ba za ka fitar ba. An fahimta? To shi yasa ka'ida a nan ya za a daita, idza rawa malam ya rawata riwaya, fatawarsa ta saba ko aikin shi saba marwaya, sai suka ce al'ibratu bima rawa la bima ra'a. Tayyib, nan ya za a yi kenan al'ibratu bima ra'a aw bima rawa? Saboda yana da asalin mazhabin shi, kuma shine nassi. Aka ce dinari 3 in ya ragu da kaɗan nisabi bai cika ba kenan, sai ya cika nisabi, haka mazhabin sa yake. An fahimta? Hatta ya buluga 20 dinaran, har sai ya kai dinari 20. Fa in naqasat thuluth dinarin Fada'aha wala ta'khudh minha shay. To sai shi ya ce in aka samu dukiyar nisabi ya ragu da sulusi, to ai da yawa kenan, an kasa nisabi gida uku, babu gida ɗaya, ina nisabi? Ai babu nisabi kenan. To shi ma Umar bin Abdulaziz ya yarda da haka, amma wance ya ce in dan kadan abu ya ragu, a'a zai ba da zakkan, amma ba zakkan nisabin da ya cika ba, sai a yi lissafi gwargwadon abin da ke hannun shi, shi za a cire. To mazhabin Imam Malik ya saba ma wannan, shi yasa Imam Malik ma bai yi aiki da zahirin wannan hadisin ba. In dai nisabi ya ragu, Imam Malik ya ce babu zakka. An fahimta? Wannan magana kenan, yanda lokacin da ake adalci kenan. Duk wanda ya zo zai shige, ka yi lissafi me yake da shi, dukiyar da yake tasarrufi ciki, ba ruwanka da abin da ke aje ke gida ko ke wanda yake kawai ko inda ke daji ko a'a, me yake tasarrufi, me yake juyawa, a shiga a fita a sau a sayar a sara, me yake jujjuyawa, ya ce ciki zaka karɓi zakka. Abinda kuma ya bayyana maka, kada ka takura. In ya ce miliyan 1 yake mallaka, kar ka ce to kaza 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 fa, shikenan sai ka yi aiki da abin da ya faɗa. Kada ka takura musu, kada ka tsananta. Duk wanda ya tsananta Allah zai tsananta mishi. An fahimta? Har wajen karɓan haƙƙi na Allah. Kun ga abin da ake tafiya ko? Ka'idojin da ake tafiya kenan. Duk dabararka, duk dabararku, duk ilimin da aka yi na boko, duk ilimin da aka yi na siyasa, wallahi in ba adalci ake tafiya ba, duniyar nan ita da ta zauna lafiya sai dai lahira. Har abada ba zai taba yiwuwa ba, don ba a taba yin zalunci aka samu zaman lafiya ba, kuma ba wanda ya taba yin zalunci ya tsira. Saboda wanda ka zalunta nan ba shi haramta zalunci ba fa, ka fi ƙarfin shi, ba yadda zai yi, sai ka zalunce shi. Waye haramta zalunci? Ka fi ƙarfin Allah ne? Kuma Allah ya ɗau alkawari zai taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunci. Shi yasa babu wani azzalimin da ya taba tsira. In kaga ka fi ƙarfin su har ka tafi, to wallahi aiki na jiran ka lahira. Allah ya kiyaye.
Sai na fahimci wancan lokacin ana iradan mutum ya kan don a karɓi zakar ya fi tsoron Allah su a wancan lokacin. Har yanzu ma hakan da wannan hukuncin yana nan.
Wa man to waye ce ma ba masu tsoron Allah yanzu? A yo ƙarancin shi zai hana a same shi. Eh? Zai hana a same shi? Shikenan sai a ce abin da aka ce ma kai aiki da shi, kai aiki da shi. Duk abubuwan da suka kawo mana wahalhalu kenan. Bin shari'an yana mana wahala. Ka'ida a shari'a la an yahkuma al-hakim fil afwi, an yukhti al-hakim fil afwi aula min an yukhti fil akhdh. Alkali ya kuskure wajen yin afuwa ya fi sauƙi da ya kuskure wajen zai kama mutum. An fahimta? Wane ya yi kaza, yana da kaza, to ba a sani ba aka yi mashi afuwa, ya fi sauƙi da wane bai yi kaza ba a kama shi, ya fi muni a wajen Allah. An fahimta? Ka'ida kenan. To sai ya ce a'a a'a a'a, shi kuma ya zama a'a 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 akan kowa kowa sai da ya ji jiki, ba wanda ya taba tsananta a fai tsira. Dama darul hadisi muna da ka'ida ko, duk matsala ta zo ko fatawa, karkalli nan, kar ka kalli can. An fahimta? Ka kalli ina ina ke nan kasa? Eh? Ina ne kusa kusa? Gidanka, kai kanka. Ba haka ba ne ba? Kai mata afuwa ta yi kuskure, ya fi sauƙi da ka kama ta da laifin, da kama ta da laifin da bata yi ba. Wanne ne fi muni? Bai ba a ce yayi ko? Kasancewan mana imani yayi rauni yanzu baya hana shari'a aiki da tafiya fa. Li'annana nahnu nahkumu bizahiri wallahu yatawalla sara'ir. Abinda aka ce kai aiki da shi zahiri, waye san gaibi, waye san abin da ke ɓoye? Allah. To shikenan, in ya ɓoye ma zai ba da zakkan miliyan 1, ya ɓoye ma ya ce naira 3 ne, sai ka karɓi naira 3 ɗin, sauran shi Allah ma ya manta da su, Allah ma bai san da su ba kenan. Eh? Ya san da su, zai biya lahira wallahi. Duk abin da yake zalunci fa ba zai taba zuwa banza ba fa.
Ba zai taba zuwa banza ba. Balle matsala ta zakka, sai aka samu sakaci. Allah ya ƙirga waɗanda za ba zakka, ya fice na masadakatu li kaza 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 kaza, a bashi zakkar shi. To sai malamai suka zo sai suka fatawa da sakaci, ai zakkan in ka cire miliyan 1 zakkan ba lallai sai ka je ka ba su ba, za ka yi san abinci ka raba musu, wallahi za ka biya lahira. A lokacin da kace, lokacin da kake da miliyan mallakarka da zakka ta kai wannan mallakar ta kafa 25,000 ciki ba mallakarka ba ce, gwargwadon zakkan ba mallakarka ba ce, ba mallakarka ba ce. Ka ki bayarwa ka gani mana, ka ki bayarwa, in ka ki bayarwa za ka biya lahira, in ka cire ka bi ka bayar akan son zuciya wallahi za ka biya a lahira. Eh, aka ci gaba da zakkan fit da kai, aka ce ka ba da sadakan abinci, aka ce ka ba da zakkan dabino da kayan hatsi, kayan mene da mene, duk ba ya musu ka'ida ba. Kuɗi kuma aka ce ka ba su zakkan kuɗi ɗin, ga zakkan 500,000, ga zakkan 100,000, ga zakkan 50,000. In ka danka mishi a hannun shi, aure zai yi, suna zai yi, za ta sai kayan ɗaki ne, za ta aurar da ‘yarta ne, zai sai abinci ne, in yana buƙatar abinci zai saya, ba abin da ya ma zafi. An ce ka ba shi kuɗi, shi ma ya riƙa kuɗi ya zama mai kuɗi yau. Sai kana jin zafin ka ba shi kuɗin shi ya zama mai kuɗi, kuɗin shi ne ko kuɗin ka ne? Ko kuɗin ka ne? Kuɗin shi ne. In ka karanta Jalalai da karanta wa ati zal qurba haqqahu, sai ce wa ubbira bil haqqi li raf'il minna. Abin da yasa aka ce haƙƙinsa, saboda ba za ka da iko kai mishi gori abadan. Ya zo ya roke ka ka bashi sadaka, an ga dama ka bashi, in ga dama kai gori. Amma ya zo yi maka fulamba, ya zo ya gyara maka aiki, wutar lantarki, ya gaji, ya gumi, ya gami, ba na haƙƙi na kuma sai kai masa gori. Ga haƙƙin ka naira 5,000, sai kai mishi gori, sai da shi ya ma gori. Don da ya ƙyale ka da abin sai dai ranar gida a kwana haka nan, ba ruwa ba wutar lantarki. Ba haka ba ne ba. To shi yasa Imam Suyuti zaka wa ati zal qurba haqqahu, sai ce wa ubbira bil haqqi li raf'il minna. Mutum haƙƙinsa ne ka bashi, to gori me zaka yi mishi? An fahimta? In kana mallakan miliyan 1 shekara ta kewayo, 25,000 ba mallakan ka bace. Mallakan su wane ne? Ɗayan mutum takwas. Innama sadaqatu lil fuqara'i wa har zuwa ƙarshe. Mallakan su ce, ɗaukowa za ka yi ka raba musu ko ka bayar, ba ka da iko ka ce gashi nan ka je ka sayo abinci ka ba su. In ka je ka sayo abinci ka rarraba musu kamar yadda ake cikin azumi, ya zama na ba buƙatar magani yake buƙata, ya zai yana so ya je biya kuɗin asibiti, ya zai yana so ya biya kuɗin makarantar ɗansa, ya zai yana so ya sayo matarsa zan, ya zai yana tana son ta yi kaza, ya za a yi? Sai ka kawo shinkafa ko gero ko masara ka bashi, dukiyar da ka cire din, ma'ana har yanzu kana jin zafin ka bashi kuɗin shi. An ce ka aka ce ka bashi zakka don ya kara talauci ko don shi ma ya farfaɗa ɗan ɗago shi don ya wadata. Har wajen ba da zakkan ma aka ce in ka cire zakka ɗin da ka raba musu naira biyar biyar ko naira hamsin hamsin, sai ka samu mutum mai iyali sai ka bashi 200,000 ko 500,000. In mai hankali ne shi ma ya kama hanyar kasuwa, ya saya ya sayar, ya auno ya aunar, kafin shekara mai zuwa shi ma zai fitar da zakka kenan fa. Abinda ake buƙata kenan, abin da ake buƙata kenan. Ba wai da'iman ka bar su cikin talauci ba, kai da'iman kake da wadata ba, a'a, shari'a mutum ba, shari'a musulunci ba haka ta faɗa ba. An fahimta? To sa'an nan dangane da kafirai fa da za su zo su wuce, an ce ga shari'a ce in musulmi zo zai wuce ka karɓi kaza, ka karɓi kaza. Sai sa'an nan kuma sai ya ce wa man marra bika min ahli dhimma fa khudh ma mimma yudiruna min at-tijarati, fa khudh mimma yudiruna min at-tijarati. Idan ma nan wannan da Hausa, wanda ya wuce zai zo zai shige cikin ahli zimma, ka karɓi abin da suke sarrafawa min at-tijarat, dukiyar da suke a saya a sayar a auna aunar su, wanda ake yudiruna min at-tijarat, wanda ake sarrafawa ake jujjuyawa, dukiyar da suke jujjuyawa ciki zaka karɓi zakkan. Min kulli 20 dinaran dinar, Min kulli 20 dinaran dinaran, fama nakasa fa bi hisabi zalika. Wannan asalin shine aka ce Imam Malik bai yarda da shi ba, in dai nisabi ya ragu bai cika nisabi ba, ba za a fitar da zakka ba. An fahimta? Hatta ya buluga asharata dananira, fa inna qasad thuluth dinarin fada'aha wa la ta'khudh minha shay. Ma'ana har kafiri in kuɗin da zaka karɓa ahlin zimma kenan, in bai kai nisabi ba kar ka taba dukiyarsa, ka bar mishi kuɗin shi tafi da shi. Ba abin da ya ma zafi, shari'a ake aiki da shi ba son zuciya ba. An fahimta? Wanda aka ce ka bashi ma don ka jawo hankalin shi, an ce ka cuce shi. Wal mu'allafati qulubuhum, suwa kenan? Kafiran amana, wanda za a bashi zakka yana zaune yana cikin tunanin zulumi ya zai samu, ya zo ga 200,000 lafiya, ya ce ai zakka ne, mu haka addinin mu yake, ba ce a ƙyale ka da yunwa ba tunda kana tare da eh. A to Sayyidina Umar ya yi, Sayyidina Umar ya fito yana tafiya, sai ga wani Bayahudi ya tsufa yana tafiya a can a can da kyar, ce kai kuma wannan tsofai tsofa ina zaka? Yace zan je ne in fama in samu abin da zan biya mai haraji jizya. Yace wallahi ma ansafnaka idza akalna shababaka wa dayya'naka shaykhan. Yace wallahi ba mu yi ma adalci ba, muka ci kuruciyarka muka tozartar da kai bayan ka tsufa. Da kuruciyarka kana iya dako, kana iya aikatau, ka zo ka biya. Yanzu baka iya kuma mu ƙyale ka har zaka je nemawa ka biya. Sai kama hannun shi je baitul mal, ya ce wannan yana da alawas, kowane wata ya je karɓi alawas. Sai da ce wallahi ma ansafnaka, yana magana da wane ne? Shiwa musulmi ne? Sai da ya nuna mishi adalci, sai na Umar adalci ke. Ya ce wallahi ba mu yi ma adalci ba, muka mori kuruciyarka muka ƙyale ka bayan ka tsufa. Sai kai shi baitul mali, ya ce daga yanzu wannan ba sai ya kawo haraji ba, ba sai ya kawo jizya ba, yana da alawarsa baitul mali, kowane wata kowane sati ya je karɓa, ya je sai abinci ba matan shi su ci. Waktub lahum bima ta'khudh minhum kitaban ila mislihi min al-hawl. In ka karɓa sai ka rubuta, ka karɓa sai kuma shekara mai zuwa. An fa ai ba a son ka zalunci kowane makhluki, har dabba fa ba a son ka zalunce ta. Mai manzo Allah ce wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wal yuhidd ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Wannan dabban iyakacin ta kenan, an halicce ta ne don kai ka more ta, ka sai kaza ga masu cin kaji fa, ka sai kaza, ka ce bismillahi Allahu akbar. Karatu ne in ta zo kana fada sai a ce to a'a, karatu ne ya zo sai a fada. Za ka je ka saya, nawa ake sayar da kajin mu ba mu sani ba, ka samu mai kurewa ka ji alhamdulillah. Da ranta, da ran kazan za ka je bismillahi Allahu akbar, ka zubar da jinin kazan, su je mai gasawa ya gasa, mai su mai dafawa a yi abinci ya ci. Amma sai aka ce maka in za ka yanka ragon ko za ka yanka saniya ko za ka yanka kazan, ka ji tsoron Allah. Ka ina tausayi cikin abin da za ka raba shi da ranshi. Akwai tausayi, za ka raba shi da ranshi, kuma aka ce ka tausaya mishi. Me ne tausaya mishi? Kada ka zo gaban idon shi kana washe wukan. Azaba kenan. Eh, akwai bambanci tsakanin kisa fa da azaba fa. Azaba shine ilami hayyin, abu da ran shi ka ji mashi ciwo ya ji ciwo, amma ka riga ka kashe shi kuma fa bayan kayan kashe na ruwan shi da wuka kana ka washe dukan duniya duka ya gani. To ba a son ka zo gaban shi kana washe wukan yana kallo ga abin da za a yi da shi kuma ka riƙe shi, ko ka kawo kan baka washe ba, maimakon ka yanka ɗaya ya tafi kai ta kiki kakaki, ha ka cutar da shi kenan. Shi da shari'ar musulunci ya ce wa idza qataltum fa ahsinul qitla, in ma za ku kashe dabbobi, za ku yanka dabbobi ku kyautata al ihsan. Inna Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu ihsani. Wal ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu wa illa fa innahu yaraka. Ba haka ba ne ba. Dabba ma ana son ka tausaya ma dabba.
Balle mu dan adam, Allah ce wala kad karramna bani adama, kada a wulaƙanta dan adam. Karuwa anna ruya anna baqiyan min bagaya bani isra'ila, wata shakaliya cikin shakalolin bani isra'ila, karuwa kenan. Tana tafiya ta ji kishin ruwa, sai ta ga rijiya, sai ta shiga ciki ta sha ruwa ta koshi. Tana fitowa sai ta ga kare yana jin kishin ruwa yana cin kasa. Sai ta gode ma Allah, ni Allah ya bani hankali da ikon na shiga na sha ruwa na fito, shi kuma wannan ita kuma wannan dabban Allah bai bata ba, to me zan yi cikin godiyar Allah? A taimaka ma wannan dabban. Sai ta ɗauki safarta, ta sake komawa cikin rijiyar, ta ɗebo ruwa ta shayar da dabban. Ba ta tausaya ma dabba ba? Allah ya ce ni na fi ki tausayi, duk ayyukanki an yafe miki, je ki shiga aljanna. Wa ya fi tausayi? Wa ya fi tausayi? Allah. An fahimta? Sai sahabai suka ce ya manzo Allah, har kare ma dan gobi dan maza ya ce wa fi kulli zati rakbin, wa fi kulli zati kabidin ratbin laka fihi ajr. Duk abin da ke da danyen hanta in ka tausaya mishi, ka kyautata mishi, Allah zai baka lada. Sa'an nan ya ba da labari ce dakhalat imra'atun naran fi hirratin. Wannan karuwa ce, ba abin da ta iya sai karuwanci, amma don ta tausaya ma dabba sai Allah ya tausaya mata ya sa ta aljanna. Wata kuma ta daura mage ta hana ta abinci, ta ki kuma sake ta taje ta ci abinci. Me kenan ta yi mata? Ta tausaya mata? Azaba kenan ta yi mata. Allah ya ce ke ma za ki shiga wuta, yadda kika yi mata azaba, dabba azaba, ke ma za ki sha azaba. An fahimta? To shi yasa Allah yana son a tausaya ma bayin Allah. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Allah zai tsananta masa. Riwaya biyu ce, riwaya addu'a, riwaya labari. Addu'an manzon Allah mustajaba, labarin manzon Allah gaskiya ne. To ya shaurar da ni da kai da shi da ita da su, kowa ya zaba maka shi abin da ya fi mishi kai. Je ka ka tsananta gidanka, je ka ka tsananta ma al'ummanka, je ka tsananta ma unguwanku, local government ka tsananta, za ka ga abin da Allah zai ma kai da kwanciyar hankali har abada. Mulki za ka samu mulki, za ka samu kuɗi, amma kwanciyar hankali da'iman kana cikin tashin hankali kenan. Allah madaukakin sarki sai ya jarrabe ka da komai. Allah yana yin azaba da talauci, yana yin azaba da wadata fa, da mulki da kuɗi da komai Allah zai ma azaba fiye da azaba da talaka ke sha. Allah shi ya halicce ka fil azal, Allah ya san mulkin ka ya kai shekara kaza ba za ka koma yi ba. A lokacin sai Allah ya jarrabe ka ka fitinu da son mulki. Duk abin da ka tara shi ka zazzago, duk sai ka kawo shi, kuma ba za ka samu mulkin ba. Kuma ko ka samu mulki ba za ka ji daɗi ba, saboda Allah ya cire jin daɗin daga zuciyarka. Kai da wahala kenan, kai kaɗai ka san abin da kake ciki. Kowa na ganin ka cikin babban riga da babban mota, amma kai kaɗai ka san azabar da kake sha. Ba a taba zalunci ba aka tsira fa a wajen Allah. Ka ɗauki wannan ka'ida ka yi aiki da ita daga yau, za ka ga yadda rayuwarka za ta canza. An fahimta? Qala malikun, Imam Malik ya ce al'amru indana fi ma yudaru min al'urud lit-tijara, yadda al'amari yake a cikin abin da ake jujjuyawa na urudu tijara, kadara ko haja. Anna rajula idza saddaqa malahu thumma ishtara bihi ardan bazzan aw raqiqan aw ma ashbaha dhalika thumma ba'ahu qabla an yahula alayhi al-hawlu min yawmi ikhraj zakatihi fa innahu la yu'addi min dhalika al-mal zakatan. Abinda Imam Malik ya faɗa kenan. Mutum ya cire zakkan dukiyarsa, yana da sauran raguwan kuma kuɗin, sai je sai bawa ko fili ko mota ko menene ya sayar, yana sayar, ya saya, ba yana sarrafa, ba yana jujjuya kuɗin ba ne, sai sayar ya samu kuɗi. Aka ce tun da ya fitar da zakkan shekaran jiya ko wancan watan ko satin da ya wuce, sannan ya ɗauki sauran ragowar kuɗin shi sai wannan hajar ya sayar ya ci riba. Aka ce a ba zakka kan shi sai shekara ta kewayo.
Don shekaran jiya ya fitar da zakkar dukiya, sauran dukiyar hannun nasa ne ya sai dama dukiya ba ana sarrafa a jujjuyawa ake ba, ai ba ajewa ake ba, tunda ya ba da zakkar shi a garin juyawan kuma ya je wani ya samu kasu, ya samu sa'an kasuwa, ya sai abu, ya saye da riba mai yawa. Aka ce a'a, sai shekara ta sake kewayewa sannan zakka za ta wajaba akan shi. Fa innahu la yu'addi min zalika al-mali zakatan hatta yahula alaihi al-hawlu min yawmi saddaqahu. Daga ran da ya ba da zakka din sai kuma wata ta shekara ta kewayo, to yanzu ne zai sake fitar da zakka. An fahimta? In ba haka ba ai ya za a tilasta mishi fitar da zakka. Na ya fitar da zakkan shi yau, gobe jibi ga ya fitar da zakkan shi shekaran jiya, jiya ko yau shi ya sai mota ko ya sai fili ko sai shi kasuwa ta tashi, shi kuma ya sai da samu kuɗi da yawa. Wannan abin ba ya sayar ba, sai a ce fitar da zakka kuma ya fitar da zakka so biyu kenan a shekara. Aka ce a wannan sa'an kasuwa ya ci ya ci gaba da jujjuyawa, shekara na kewayowa. Wa inna gadan linazirihi qaribun. Wa in tala zamanu fa idza ba'ahu falaysa fihi illa zak. Wa annahu in lam yabi dhalika al-ard sinina lam yajib alayhi fi shay'in min dhalika al-ard zakatun. Wa in tala zamanuhu, hajar da ya saya din sai bai sayar ba, suna nan ajiye, in sun shekara nawa ne, ran da ya sayar zakkan shekara ɗaya zai saya, zai biya fitar. Imam Malik ya bambanta biyu kenan ko, haja kadara wacce ake sarrafa ta yau, jujjuyawa yanzu dukiya wacce ake jujjuyawa kowace shekara sai ka yi lissafi ka fitar da zakkanta. Kadara ko dukiya wacce take aje take sai ran da kasuwa ta zo, sai ran da kasuwa ya zo aka samu kasuwanci, sai ta shekara 5 ba a sayar ba, ran da aka sayar zakkan shekara ɗaya za a cire. Mazhabi Imam Malik kenan. Fa idza ba'ahu fa laysa fihi illa zakatun wahidatun. Qala Malik al-amru indana fi ar-rajuli yashtari bil-dhahabi aw al-warq hintatan. Yace mutum yana da kuɗi cash kenan, naqd kenan, tsabar dukiya, sai je sai mai, ya sai mai, sai je sai dabino ko alkama ko wani abu, aw tamran aw ghayruhuma litijara, ya je sayar yana kasuwanci yana jujjuyawa. Thumma yumsikuha hatta yahula alayhi alhawlu, thumma yabi'uha anna alayhi zakatan hina bai'iha idza balaga thamanuha ma tajibu fihi zakka. Sai aje yana jujjuyawa har shekara ta kewayo, to shekara ta kewayo zai ba da zakka wannan dukiya, saboda ya mallaki nisabi kuma shekara ta kewayo. Walaysa zalika misla alhasadi yahsuduhu ar-rajulu min ardihi wala mithla jadad. Yace wannan akwai bambanci tsakanin dukiyar da kake sarrafawa da amfanin gona, shi cewa ka'idarsa daban ne, wa atu haqqahu yawma hasadi. Shi yasa ya ce akwai bambanci tsakani ko ba bambanci? Qala Malikun wa ma kana min malin inda rajulin yudiruhu littijara. Yace kuɗin da ke hannun mutum yana jujjuyawa kasuwanci, wala yamuddu li sahibihi minhu shay'un tajibu alaihi fihi zakka, amma baya kawo mishi riba wani kuɗi da zai iya fitar da zakka, hannu baka ne hannu kore, a samu a kashe, a samu a batar. Fa innahu yaj'alu lahu shahran min as-sana yuqawwamu fihi ma kana indahu min ardin lit-tijara. To irin wannan ke ka zabi wata ɗaya ka yi lissafi, to daga wannan wata zan fara lissafi, in shekara ta kewayo dukiyar da ke hannunka sai ka fitar da zakka. Kana sayarwa ne kana biyan buƙata. In shekara ta kewayo bai kai nisabi ba za ka fitar da zakka? To in shekara ta kewayo ya kai nisabi fa, an samu sharaɗi nawa kenan? Nisabi da kewayowar shekara. An fahimta? Wa yuhsi fihi ma kana indahu min naqdin aw aynin, fa idza balaga zalika kulluhu ma tajibu fihi zakatu fa innahu yuzakki. Da abin da ka saya da abin da ke hannunka kana sassarrafawa, in shekara ta kewayo za ka iya hada su duka, in sun ba da nisabi sai ka fitar da zakka, in ba su kai nisabi ba ba za ka fitar da zakka ba.
Wa qala Malik, Imam Malik ya ce, wa man tajara min almuslimina wa man lam yatjur sawa'un. Yace wanda ya kasuwancin da wanda bai kasuwanci ba duk ɗaya ne. Laysa alaihim illa sadaqatun wahidatun fi kulli amin tajaru fihi aw lam yatjuru fihi. Eh, zakka shekara ɗaya ce, kana ta ko a kuɗin kana aje ne, kana da kuɗin ka banki yana aje ne, ko ka kulle shi a gida da wanda ke sarrafawa jujjuyawa aje a sau aje, in dai kara ta kewayo akwai haƙƙin zakka a kanka, sawa'an kana jujjuyawa ko ka aje. Saboda me? Ya cika me sharaɗi biyu, nisabi da me. Babu ma ja'a fil kanz, babin da ya zo na me ake ce ma kanz, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Me yasa aka ce kuma za a kona goshinsu da gefensu da bayansu? Sai ce ai duk sa'an da mai kuɗi ke zaune sai ga mai buƙata ya zo, farko me za a gani a fuskarsa? Sa'annan sai ya yi mai, in an masa masa ya yi mai. To shi yasa haka yau mai yuma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna. Amin, amin, amin. Yana buƙatar tarbiyya ne, imani ya zama yana da ƙarfi, yana da haske. In ba haka ba, kuɗi da mulki, wayannan abubuwa guda biyu da wahala a shiga cikinsu a yi zurfi fa a tsira. Ya fi komai wahala, yana da wahala ka tara dukiya mai yawa ko mulki ya zama na kayi kula da shari'ar Allah. Kai kanka za ka zama tsagutu, kai kanka kana da shari'ar kare da kake yi. In ka kalli abin da manzo Allah ya faɗa, abu ana karantawa fa imanin ne yake da rauni. In ba haka ba, duk wanda ya kalli misalin da manzon Allah ya bayar ga mai son duniya, kuɗi ko mulki, wallahi tallahi ko imanin ka ba shi da ƙarfi, sai ka san yadda za ka yi imanin ka ya samu haske, ya samu ƙarfi. Wani misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'il mala wa sharafa lidinihi. Yace kerkece guda biyu, kuraye guda biyu, a ajiye su su ji yunwa, matukan yunwa, tsananin yunwa, a ɗauke su a jefa garken tumakai. Ya za a yi? Eh? Barna kenan. A yanke kunnen wannan, a burma cikin wannan, a yanke hancin wannan, a kwakwale idan wannan, ba dabban da za ta fita lafiya. To manzo Allah ce wannan barnan da za a yi, za a yi yana da sauƙi kan barnan da kake yi ma addininka a wajen neman mulki ko kuɗi. Ma'ana ba yadda za a yi addininka ya tsira fa. Ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i sharafa wal mala lidinihi. Dan Allah wannan hadisin mutum na da sauran hasken imani zai iya bacci. Ma'ana in kana neman mulki, kana neman tara kuɗi, kana neman asanka, shuhura, kana neman kaza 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 kaza, wannan hanyar neman su kana lala, kana illanta addinin ka ke, kana yi ma addinin ka barna. Dama imani, dama kai ma da kanka ka san imanin babu saura musulunci. Eh, saura musulunci. Dama ka'ida ce ai. Suka ce business, ina ma nan business? Eh? Business. Ba a yin business Da zuciya fa, da ƙwaƙwalwa ake business. Duk inda za ka karanta business, abin da ake za karanta da fara karanta da kai business da ƙwaƙwalwa ake, ba a yi da zuciya. Me yasa? Zuciya za ta imani, za ta yi tsoron Allah. A'a, ƙwaƙwalwa ko fa calculation ta sani, ya zan yi in fi kowa kuɗi, ya zan in karya wannan ne in tashi, abin da business ya sani ke. Abinda business ya sani kenan. Shi yasa duk dan business, Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu.